Zuciyoyin wasu marasa aure, musamman matasa, na dukan 60-70 a duk lokacin da suka ga hadari ana shirin yin ruwan sama. Abin da wasu ke ganin hakan na faruwa ne a irin halin rashin tabbas da wasu ke shiga, musamman idan aka yini ana tsuga ruwan sama. A cewar Sa'ad Abubakar Ganye, wani matashi daga jihar Adamawa, yakan nemi emergency rescue team ne a duk lokacin da ya ga hadari na harama domin gujewa azumin dole.
Emergency rescue team na duk wanda bai da aure matashi shine kamar su biredi da garin kwaki da biskin da su kayan shaye-shaye na gora kamar su lemun kwalba kenan. So wannan su ne abin da muke kira emergency rescue team na kowane matashi. Kuma nakan ba shawara ya kasance na da wato emergency rescue team. Kar ka zauna kawai a matsayin baka iya yin komai ba abin da ya shafi harkan abinci.
Shi kuwa Abdullahi Muhammad Ahmad daga jihar Kano ya shaida DW Hausa cewar suna ganin ƙalubale iri-iri a rayuwar gwaurantaka, musamman a lokacin damina.
A matsayina na wanda ban da aure, gaskiya mukan shiga ƙalubale. Na farko shine baka da garantin lokacin da za ka kammala abinci a gida, kuma sannan babu halin ka fita waje ka je ka siya, ga ruwa. Sannan idan aka ce kana da tagar da ruwa yake shigowa, kullum hankalinka a tashe yake. Da zarar ka ga hadari, baka da wani rinkin kwanciyar hankali sai ka ga wani ka je ka duba ɗakin ka, ka gani tabbas ruwa bai shiga ɗakin ka ba, sannan hankalinka yake a kwance. Gaskiya gwauraye sai dai haƙuri dai, musamman a lokacin damina.
Dama can a bisa al'ada akan samu ƙaruwar ruwan sama, musamman na je ka dawo, a watan Agustan kowace shekara. Al'amarin da ke sanya mutane 'yan dabaru domin tsira. A ɓangaren masu sana'ar abinci na kokawa da ƙarancin ciniki a cikin damina. Ga dai yadda Khadija Nasiru ta shaida min.
Kalubale da yawa yanzu, musamman ma kamar in mun gama abinci gari ya haɗe, yanzu in mun fito ba dama ki ga mun fito, ga ruwa, ga ba inda za mu aje kayan mai dai fa mu yi asara. Ko kuma wani zubin an yi ruwa irin da yamman nan, in ba mu sayar ba wallahi da rana kowa ta tafi gida, sai dai raguwan fa mu tafi da shi.
To dama dai matasan kan kulla kyakkyawar alaka da masu shayi irin su na Sallah Usman da ya ce kaso 75 na kwastomominsa marasa aure ne.
A gaskiya su rufin asirinmu ne su, kuma mu ma rufin asirinmu ne su. Gaskiya zan ba su 75% idan da a ce babu mu. Gaskiya goraye suna cikin wani yanayi mummuna gaskiya, wanda zaki ga da cewar wani zai zo wanda ya riga gaba ɗaya ma ya ma sare, amma dole wannan ɗin da ka ya rasa ɗin dai dole gurin naka nan zai zo. Kwastoma alhamdulillah ga gaskiya ana ciniki sosai.
Masu sharhi na cewa kaso mai tsoka na matasa marasa aure kan zama abin tausayi lokacin marka-marka sakamakon rashin samun wajen cin abinci saboda rashin samun damar fita ta dalilin ruwa da ake kwararawa kamar da bakin ƙwarya a sassa daban-daban na Najeriya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.